إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، uwa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara mu a wannan masallaci Masjidul Khairat a wannan rana ta Juma'a 16 ga watan Shawwal shekara ta 1447 na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 4 na shekarar 2026 na miladai Isa alaihi salam, in lissahin ya kasance daidai. ‘Yan uwa, mun zo don ci gaba da ma'anonin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, Asma'ullahi husna, wanda sati da ya gabata mun tsaya a suna na 50. Suna na 50 wanda shine yake mana magana na 49 kenan, shine Almajidu. Almajid wanda shine zaka ji mutum yana sa zaka ji sunayen Abdul Majid. Kenan Almajid ma'anar wannan suna shine Allah Maɗaukaki shine mai girma, wanda kuma ya kaɗaita da maɗaukakiyar daraja Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani mai girman daraja irin girma sunan Allah subhanahu wa ta'ala da darajar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda take muke cikakkiyar mai daraja tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'ana sunan wannan kenan, shine mai cikakkiyar siffa, shine ma'ana sunan Al-Majid, mai cikakkiyar siffa Allah subhanahu wa ta'ala. Suna na 50 shine Al-Ba'ithu. Al-Ba'ithu shi wannan ma'ana suna Allah maɗaukakin sarki shine mai aikowa da manzanni. Wannan aiko manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ta hanyar ɗan aike shine wa mala'ika Jibril. Dan duk wani manzo ko ɗan aike da aka aiko shi zuwa ga wasu al'umma daban, to wannan ɗan aiken na Allah subhanahu wa ta'ala shine wa? Shine mala'ika Jibril, shine wanda yake aiko saƙo, kawo saƙo daga Allah zuwa ga annabawa ko kuma manzanni. Don haka ma'ana suna Alba'ith kenan shine mai aiko manzanni da kuma hukumce-hukumcen da yake aikowa zuwa gare su wa'annan manzanni nashi Allah subhanahu wataala. Sannan shine Allah subhanahu wataala mai datar da mi, mai tada duka mi, mai tada dukkan rayuka bayan sun ya kashe su, an ce kowa ya mutu, wane ne zai tada dukkan mutanen da suka mutu a gobe kiyama? Allah subhanahu wataala shine mai tadar da bayi alhalin mai sun rasu. Ko da barci kai, wa yake tada ka daga kwana? Allah subhanahu wataala shine yake tada ka. Mutum nawa wanda daga barci bai tashi ba ya wuce? Kenan da yarda Allah ne subhanahu wataala zaka kwanta barci kuma ka tashi. Shi yasa ma aka ce ka tashi cikin mi ladubban yin addu'o'i na azkar, na azkarin nawm da kuma na tashi daga barcin kanshi. Ya zamanto mutum ya tashi daga barci ba kawai ka tashi ba shikenan ka shiga sha'aninka. So ake in ka tashi ka tashi da mi azkar ake so ka tashi da shi. Ga addu'a nan ta tashi daga barci, wata addu'a ce: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wannan ita ce addu'ar da wanda daga ya tashi daga barci abin da ya kamata ya fara zawa a bakinka kenan. Kaka tashi da wani sha'ani daban, wani ya tashi da ashariya, wani ya tashi da abubuwa, wani ya tashi da wata miƙa. Kaga duka wani wasu abubuwa ne wanda ga abin da dai aka koyar da mu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce addu'a ta wanda ya tashi daga barci. Me kace? Alhamdulillahi alladhi ahyana, muna gode ma Allah wannan wanda ya raya mu ba da ma amatana, bayan ya kashe mu. Ana ne wace ce kashewa anan kenan? Barcin da kai dama kashi da Hausa ma ana cewa ma kanan menene barci kanan, haka ake cewa da Hausa ma ko. To shine kenan ka tada mu bayan mutuwa, bayan kenan wannan barcin da muka yi. Wa ilaihin nushur, kuma gare ka ne hazan mu koma Allah subhanahu wataala ya shaba. Kenan dai wannan shine ma'anar ya kamata mu dinga yin addu'a wajen tashin mu daga barci, azkar.
Shine mafi girma al'amari wanda ya kamata a kowane motsi zan yi to ya zamanto muna da zikirin Allah, ambatan Allah a bakinmu. Sannan bayan ta ka daga barcin kuma shine dai wanda zai tada dukkan halittu bayan sun mutu a gobe alƙiyama kenan, kuma ya musu hisabi. Wannan shine ma'anar sunan duka. Ma'anar wani suna ne wannan? Alba'ithu. Ma'anar suna alba'ithu kenan. Suna na 50 kenan. Suna na 51 shine ash-shahid. Ash-shahidu, wannan suna na ash-shahid, Allah maɗaukakin sarki shine wanda yake mi mahalicci, sannan kuma wanda babu wani abin da yake.